Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. Kaidi ce ta ce, "Direba ya zo, tawo mu tafi sista. Kin ga har an yi magariba." To Amira ta ce. Najmat ce ta ce, "Tun yanzu ku bari sai an jima dan Allah. Ke dai ki yi haƙuri mu tafi, anti, ai za mu dawo. Kar ki damu," cewar Kadi tana ɗaukar jakarta. Ba dan Najmat ta so ba, ta rako su suka fita falo. Suna hira suna dariya, suna fitowa falo Najib na shigowa. Sosai Najmat ta tafi da imanin shi. Daga ilahirin albarkatun jikinta sun bayyana. Sosai lokaci guda ya shiga wani irin yanayi da bai taɓa shiga irin shi ba. Da ƙyar ya iya amsa gaisuwar da su Amira suke mai. Ita kanta Najmat sai da ta sha ruwan jikinta irin kallon da Najib ke binta da shi. Su Amira ko waje suka yi bayan sun yi bankwana da Najmat. Suna fita, ajiyar zuciya Najib ya sauke, murmushi ya sakarwa Najmat da ke tsaye, ita ma murmushin ƙarfin hali ta sakar mai. Ware mata hannu yayi alamun ta tawo. Make kafaɗa ce tana dariya, girgiza mata kai yayi yana ɗan ɓata rai ya ce, "Baki yi wa angon naki welcome ba." Murmushi ta yi ta je ta faɗa jikin shi, rungume ta yi tsam kamar za a ƙwace mishi ita. Sosai wata nutsuwa ta fara saukar mai, ga wani mugun sha'awar matar tashi da ta tsarga mai lokaci guda. Sosai ya ji daɗin fara saki mai da ta yi. Najmat ce a hankali ta zame jikinta ta ce, "Sannu da zuwa dear." Kin sakin ta yayi, sai ma ƙara matse ta da yayi ya ce, "Yauwa my love, ya na barki?" "Alhamdulillah," ta faɗa ta yi sauri ta tashi ta ɗauko mai ruwa. Bayan ta dawo ta zauna, cewa ta yi ta ce, "Baby, layi na baya amfani fa a nan, kuma ina son na ji muryar Abi." Ayyar kwaf ɗin yayi ya ce, "Oh, na manta fa my love, insha Allah gobe zan je na siyo miki." Sannan ya ɗauko wayar shi ya bata ya ce, "Gashi ki kira su." Cike da farin ciki ta amsa ta ce, "Na gode mai." Tukunna ta ruga ɗaki da wayar, dan yau ɗaya ba ƙaramin missing ɗin Abi ta yi ba. Najib ko bayan ta ya bi da kallo yana ƙara gode wa Allah da ya mallaka mai wannan zuƙeƙiyar matar a matsayin matar aure, don ta ko'ina Najmat ba ta da mukusa. Tana shiga gado ta haye ta danna lambar Abi tana kira, ringing uku ya ɗauka. Ajiyar zuciya ta sauke cike da farin ciki ta ce, "Hello my Abi." Shi ma cike da farin ciki ya ce, "Na'am daughter Abi, ya kike?" "Alhamdulillah Abi, na yi missing naku sosai." "Mu ma mun yi missing naki my Najmat, fatan kina lafiya." "Lafiya kalau alhamdulillah Abi, ina anti?" Sun jima suna gaisawa da mahaifin nata da 'yan gidansu. Sosai ta ji daɗin wayar da su, sai ta ji zuciyarta ta yi fes kamar tana tare da su. Sun ɗau kusan awa guda suna waya tukunna suka yi bankwana. Falo ta fito ta miƙa mai wayar tana murmushi ta ce, "Gashi na gama, thank you. Abi ya ce na gaishe ka." Murmushi ya yi mata ya ce, "Ina amsawa, bana son thank you ɗin nan. Daga waya sai godiya." Murmushi kawai ta yi ta zauna, nuna mata kusa da shi ya yi. Alamun ta zo ta zauna, ba mutu ta je ta zauna, ɗora kanta ta yi jikin kafaɗar shi, dan yanzu ta fara sakewa da shi tunda ta lura ba wani abu zai yi mata ba. Haka yi ta zanta da hirarraki masu daɗi wanda za su saka ta nishaɗi. Bayan sun yi dinner da abincin da Ajiya ta ba direban da zai ɗauki Amira ya kawo musu. A around 10 PM tana kwance jikin shi suna kallo, ta fara jin bacci. Lura da ta fara jin bacci ya sanya Najib cewa, "Baby, ko bacci ne ya zo?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To je kiki kwanta." Ba musu ta tashi tare da cewa, "Good night." Tukunna ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta. Ba ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita. Najib ko yau sosai ya shiga yanayin da bai taɓa shigar shi ba, ba ƙaramin tayar mai da hankali kayan da ta saka suka yi, sai ruwan tea da lemon tsami ya haɗa ya sha, dan ya ɗaukar wa kanshi alƙawarin ba zai taɓa kusantar ta ba har sai da amincewarta, kuma sai ta gama ƙara sakin jiki da shi, dan ya lura har yanzu tana ɗan ɗari-ɗari da shi. Sai wajejen ƙarfe 1 tukunna ya samu ‘yar nutsuwa, bayan ya leƙa ta ya yi mata addu'o'i tukunna ya koma bedroom ɗin shi. Washe gari tun da asuba Najima ta tashi, bayan ta yi sallah ta buɗe ɗakin, gado ta koma ta ja bargo, dan har lokacin akwai matuƙar gajiya tattare da ita. Najib bayan ya yi sallah bai koma bacci ba, karatun Alƙur'ani ya yi, sai wurin ƙarfe 8 ya tashi ya nufi ɗakin Najmat. Cikin sa'a ya same ta a buɗe. Shiga ya iske ta kwance cikin bargo tana bacci. Murmushi ya matsa kusa da ita. Zama ya gefen gadon ya kafe ta da idanu ba ko kiftawa. Kallon ta kawai yake cike da so da ƙauna, yana jinjina lamarin Ubangiji, wai yau Najmat ce gidan shi matsayin matar shi. Ya yi awa guda yana kallon ta, ita ko baccin ta take hankali kwance. Ganin ta yi nisa a baccin nata ne ya sanya shi fara shafa fuskar ta a hankali yanda ba za ta tashi ba. Yana fara shafa fuskar ta ta farka. Ido huɗu suka yi sosai ta yi mamakin ganin shi. Murmushi ya yi mata ya ce, "Sorry wife, na ta da ke." Ita ma mayar mai ta yi da murmushin ta ce, "Good morning." "Morning dear."
Washe gari tun da ta tashi bata koma bacci ba, ta fara gyare-gyaren gidan, ta gyara ko ina tsaf. Wajen ƙarfe 8 ta gama komai, duk ta gaji kasancewar ba ta saba irin ayyukan nan ba. Bayan ta gama, bedroom ɗinta ta koma, bathroom ta shiga. Bayan ta yi wanka ta yi brush, shiryawa ta cikin English wears, riga da skirt. Tana turo baki ta saka kayan, sosai suka yi mata kyau. Simple makeup ta yi, ta feshe jikinta da turaruka masu kamshi. Gado ta koma ta kwanta, ta janyo wayarta ta fara game tana murmushi ita kaɗai, dan sosai take son game ɗin. Tana ta game ɗinta bata ma san shigowar Najib ba. Ganin hankalinta yana kan waya ya sanya shi zuwa gabanta. Tafi ya mata aiko dandanan ta tsorata za ta buga ihu, ya rufe mata baki yana dariya. Ya ce, "Ni ne fa." Turo baki ta ce, "Allah ka tsorata ni da yawa." Dariya ya ce, "Amma mata na ce dai matsoraciya." Cikin shagwaba ta ce, "Allah ne ba matsoraciya ba ce, kai ne dai matsoraci." Dariya ya ce, "To na ji, na yarda my princess. Ina kwana?" Rufe fuskar ta tai tana dariya, shi ma dariya ya ce, "Me na rufe fuska kuma my angel? Ko ba a so na ga kyakkyawar fuskar matata ne?" Murmushi kawai ta yi ta buɗe fuskar ta ce, "Ina kwana, lafiya ƙalau my princess. Ashe kin jima da tashi, sai da na ga ayyukan da kika yi na yi mamaki, ashe 'yan matan Abi ta iya aiki." Dariya ta ce, "Tsokana ta ka zo ka yi kenan." Girgiza mata kai yayi ce, "A'a, yaban kyakkyawar matata na zo na yi, sannan na ga lafiyar ta." Murmushi ta ce, "Ai ban yi zaton ka tashi ba, shi yasa ban gyara can din ba." "A'a princess, ban san kina wahalar min da kanki fa da yawa. Na ma gyara, Allah ya miki albarka." "Amin my hero." Ta faɗa cike da su da ƙaunar mijin nata abin ƙaunar tata. "Breakfast is ready," cewar Najib. "Okay kawai," Najima ta ce, ta tashi ta bisa. Yanzu ma shi ya dinga bata a baki har sai da ta ƙoshi. Bari mu leƙa ɓangaren su Sa'adatu mu jiyo wata wainar ake toyawa. "Haba mama, ni ba abin da zaki ce min, alƙawarin nawa baki cika min ba. Najib ɗin da tun ina ƙarama nake da burin mallakar shi, kwatsam rana ɗaya ya subuce min. Ai wallahi mama duk sakacin ki ne, yanzu ya kike so na yi? Zuciyata kamar za ta buga." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsananin tashin hankali. Daɓa ta maman ta yi cikin son kwantar mata da hankali ta ce, "Ba na ce miki ba ki yi haƙuri Sa'adatu, ki bar min komai, in dai ina numfashi a duniya wallahi sai kin aure Najib. Ki bar ni da su, har mu za su yi wa haka, wato sai dai mu ji abu a gari. Ai har Jiddar za ta san ni ta yi wa haka, ba ta san makirci na ba, shi yasa ki kwantar da hankalinki ƴata." Tana kuka Sa'adatu ta ce, "Wallahi mama ba zan iya rayuwa babu Najib ba." Kwantar mata da hankali mama ta yi ta ce, tare da mata alƙawarin ko da tsiya ko da arziki sai ta aure Najib. Murmushi Sa'adatu ta yi ta rungume mamanta ta ce, "Haka nake son ji mama, kuma bana son zama da kishiya, sai dai ta bar min gidan." Murmushin mugunta maman ta yi ta ce, "Baki da damuwa yar lele na, ba a yi komai ba, yanzu wasan zai fara." Haka rayuwar wannan masoyan ta ci gaba da wakana kullum cikin farin ciki da ƙaunar juna. Sosai suka ƙara shakuwa da juna. Yanzu Najima ta saki da mijin nata sosai, kullum Najib cikin farin ta mata rai yake. Sati guda aka yi ana kawo musu abinci daga gidan Hajiya. Ranar da Najimat ta fara girki sosai Najib ya yi mamakin irin iya girkin Najimat. Zai yayi duk duniya babu wanda ya kai matar ta shi iya abinci. Yau Najimat suka cika sati 2 da aure, sosai take samun farin ciki daga wajen mijin nata. Ga kuma ya sanya mata layi. Kullum suna waya da video call da Abi da su Anti Nafisa. Har lokacin Najib bai kusanci Najimat ba, duk da kuwa yana da tsananin buƙatuwa da matar tashi. Daurewa kawai yake dan sosai Najimat ke rikita shi da salanta wanda ita kanta bata san tana yi ba. Da misalin ƙarfe 10 na dare kamar kullum zaune suke a falo, tana kwance jikin shi sai zuba mai shagwaba take, shi kuma yana biye mata. Sanye take cikin wasu matsatsin kaya don tun da Amira ta mata kashedin nan kullum cikin haɗaɗɗen English wears take. Cikin shagwaba ta ce, "Baby, yaushe zan je ganin su Abi? Na yi missing ɗinsu sosai." Cike da mamaki ya ce, "Da gaske kike wife?" Gaɗa mai kai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ina kewar su sosai." Ganin kamar za ta mai kuka ya sanya shi cewa, "Kar ki damu my princess, insha Allah kwanan nan za ki je." Cike da farin ciki ta ce mai, "Da gaske?" Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi. Tsallen murna ta daka ta yi jikin shi cikin murna ta ce, "Kai amma da na ji daɗi my love." Najib ko sosai yake azabtuwa, ya san yanzu yana matuƙar buƙatar matar tashi. Cikin wayo ya ce, "To amma da sharaɗi kafin nan." Cike da zaƙuwa ta ce, "Wani sharaɗi dear?" "Idan kina so ki je da wuri to sai dai ki yarda daga yau ɗaki ɗaya za mu dinga kwana." Shiru ta yi kamar mai tunani, sai can kuma ta ce, "Ina amince." Rungume ta yi ya ce, "Ko ke fa 'yar kyakkyawar amarya ta." Murmushi kawai ta yi ta lafiya jikin shi. Kun san dai mutuniyar taku da son jiki. Najima ce ta fara bacci jikin shi, ganin hakan ya sa shi kashe kayan kallon ya kama hannunta suka shiga bedroom ɗinta. Suna shiga Najima.
Mace kwanta don ita daman ko a gida sauran bacci gare ta. Najib ko kasa bacci yayi har sun kwanta, ya tashi a hankali ya matsa kusa da ita. Ganin bacci har ya ɗauke ta ya sanya shi fara jagularta, tun yana yi cikin hayyacin shi har ya fara fita daga hayyacin shi. Najimat kamar a cikin bacci ta ji saƙon nashi. Aiko tana tashi ta ga Najib na ƙoƙarin cire mata riga. Baki ta buɗe za ta buga ihu, yayi saurin haɗe bakin shi da nata. Sosai yake romancing ɗinta yanda saƙon nashi zai isar mata. Ita ko kuka take dan sosai ta tsorata. Najib ko baya cikin hayyacin shi. Da ƙyar ya samu ya raba ta da kayan jikinta. Har lokacin kuka take, shi kanshi ya san yau ba zai iya barin Najmat ba. Kaɗan ya hana ya kashe bus ya jiyo tudun pant jikinta. Ya Allah kawai ya iya furtawa. Najmat ko ganin ya gane tana period ya sanya ta ɗan jin sanyi, ta tsagaita kukanta. Duk da haka Najib bai ƙyale ta ba sai da ya rage zafi tukunna. Ya rabu da ita tana shishsheka. Toilet ya shiga cikin wani irin yanayi, ita kanta Najmat sai da ta tsorata da yanayin mijin nata. Kayanta ta mai ta maza ta koma ta kwanta, ta rufe duka jikinta da bargo don ita kunyar su haɗa ido ma take. Najib ko bayan yayi wanka, alwala ya ɗaura, nan ya dawo ya ci gaba da nafiloli. Ya kusan raba dare tukunna ya je ya kwanta. Lokacin tuni Najmat ta yi nisa a baccinta. Jawo ta jikin shi ya rungume ta, a haka bacci ya awon gaba da shi. Washe gari tun da asuba da ya tashi a hankali ya zare jikin shi da nata, don yadda ta yi luf jikin shi za ta iya tashi, don ya lura baccin ya yi mata daɗi, baya so ya tashe ta tunda ya san ba sallah take ba. Alwala ya tafi masallaci. Bayan ya dawo daga sallah da kanshi ya shiga gyare-gyaren gidan. Shi ya gyara ko ina, yana gamawa ya shiga kicin don samar musu abincin da za su ci. Potato ya soya da kwai tukunna ya haɗa musu tea. Bayan ya gama ya je da kanshi ya jera a dining. Sai da ya gama komai tukunna ya tafi bedroom ɗin shi. Ya yi wanka ya shirya cikin kayan aiki don yau ne ranar da zai koma aiki. Yana gama shiryawa fitowa ya da niyyar ya je ya tashi Najmat. Yana fitowa ya same ta zaune a falo, lokacin har ta shirya ta fito da niyyar ta gyara gidan. Ta iske shi gyare sosai, ta yi mamaki. Suna haɗa ido ta sadda kai don kunyar abin da ya faru jiya take. Shi ko murmushi yayi ya ce, "Good morning, my princess." A hankali ta ce, "Morning. Ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana zama kujerar da take. "Na zo zan yi aiki na iske har kayi, ai da ka bari idan na tashi na yi," ta faɗa tana ɗan satar kallon shi don sosai ya yi mata kyau. Murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu my wife, yanzu dai mu je mu yi breakfast ko?" Ya faɗa yana nufar dining ɗin. Bin shi tai bayan sun zauna da kanshi yayi serving ɗinsu. A baki ya dinga bata kamar kullum har ta ƙoshi, tana bashi yana bata, haka har suka gama. Bayan ta je kicin ta wanke kayan da suka ɓata, falon ta fito ta tare da shi da briefcase a hannun shi. Cikin shagwaba ta ce, "Ina zaka kuma?" "Sorry my wife, na manta ban faɗa miki ba, yau zan koma wajen aiki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ban yarda ba ka bar ni ɗaya a gida, sai dai na bi ka." Kamar zai yi dariya ya matsa kusa da ita tare da kama hannunta cike da lallashi ya ce, "Haba tauraruwar Abi ɗinta, kuma tauraruwa mai haskaka duniyar mijinta, ki haƙuri ba zan jima ba, ƙarfe 1 na dawo, ki yi haƙuri na je kyakkyawar amaryata." Kuka na mai ta fara hada dira ƙafa ta ce, "Allah ni dai ban yarda ba, ba zan iya zama ni ɗaya a gidan nan ba, sai dai mu tafi tare ko ka fasa," ta faɗa tana diddira ƙafa. Ita bilhaƙi gaske ce kenan, ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Sosai shagwabar ta ta ƙara rikita Najib. Ganin dai da gaske take fa ya sanya Najib cewa, "To shikenan, je ki shirya sai na kai ki gida wajen su anti ko ki yi musu yini." Sosai ta ji daɗi, lokaci guda ta fara murna ta ce, "Yauwa my love, kamar ka san ina mugun son ganin ta." Lugawa ce ta maza ta sauya kaya, ta sanya doguwar rigar lace sky blue, sosai ɗinkin ya yi mata das a jiki. Madaidaicin gyale ta yafa bayan ta feshe jikinta da turarurruka, ta fito tsaye ta tarar da shi yana jiranta. Murmushi suka sakar ma juna tukunna ta nufi wajen shi, hannun ce kama tare da bata rik a kumatu. A hankali ya raɗa mata, "I love you with all my heart, my beautiful wife. Komai kika saka kyau yake miki." "I love you too, my beautiful husband," ita ma ta faɗa tana rufe fuska. Tare suka fito riƙe da hannun juna, gwanin sha'awa, kowa ya gansu ya san ba ƙaramin dacewa suka yi da juna ba. A mota ma kalamai masu daɗi yake faɗa mata har suka iso gidan nasu. A fagen space ya ajiye motar shi, hannunsu makale da na juna, fat ɗin anti amarya suka nufa. A falo suka tarar da ita tana breakfast. Da gudu Najima ta faɗa jikinta tana murnar ganin mahaifiyar tata. Ita ma anti amarya cike da farin ciki ta tari 'yar tata ta ce, "Oyoyo my lovely daughter na." Najima ce ta ce, "Ina kwana anti?" "Lafiya kalau daughter, ya gida? Kamar kin san yanzu nake cewa a raina har yanzu kin ki zuwa gani na." Lafiya jikinta Najima ta yi ta ce, "Ni ma kullum kina raina my mom, ai yau yini na zo yi miki." "Kai mai sha Allah, gaskiya kun kyauta. Ina mijin naki, ba tare kuke ba?"
Ba. Sun ne kai Najima tai tana dariya. Najib ne da ke zaune ya ce, "Ina yini, anti?" Sai sannan ta kula da shi, cike da fara'arta ta ce, "Lafiya ƙalau son, ya gidan, ya aiki?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana so saƙiya, dan yanzu mugun kunyar antin tashi yake tunda ta zama surukar shi. Najib kenan, yanzu dai ga alamu an daina haihuwar da ni surukanta ake ko? Dariya yana so saƙiya ya ce, "Ba haka ba ne mom, ai har gobe uwa ce dai bata canza zani ba." Hirarraki suka taɓa gwanin burgewa tukunna Najib ya ce, "Zan je na gaishe da Umma, daga can zan wuce wajen aiki, sai na dawo." "To shikenan, Allah ya tsare. Oh, na mazata ai can kuka fara zuwa ko ka gaishe ta tukunna." "A'a, nan muka fara biyowa," cewar Najib tukunna ya tashi. Kallon Najima ta yi da ke jikinta ta ce, "Dota, tashi mana ku je ku gaishe ta." Ba dai Najima ta so ba ta bi Najib, dan ita tsoron umman tashi ma take. Suna zuwa ɓangaren ta ba su tarar da kowa ba a falon. Zaunawa suka yi, ganin ba kowa a falon ya sanya Najib janyo Najima jikin shi, ta ɗora kafaɗar ta jikin shi yana mata hira. Sun yi kusan minti 20 a haka suka jiyo fitowar Umma. Sauri Najima ta yi ta tashi daga kan shi ta matsa gefe. Ba su sani ba Umma ta gansu tun kafin ta iso. Tsaki ta ja ta ce, "Jarababbiya." Sun ji ta suka ƙyale kamar ba su ji ba. Najmat ko gabanta dip dip kawai yake. Zaunawa ta yi a falon, fuskar nan babu alamun fara'a, ta zauna tana kallon TV. Sosai Najmat ta tsorata, gabanta banda faɗuwa babu abin da yake. A hankali Najib ya sauko ya durƙusa ya ce, "Umma, ina kwana, an tashi lafiya?" Kamar ba za ta amsa ba can ta ce, "Lafiya," ta kau da kai. Ita ma Najima saukowa ta yi ta durƙusa a hankali ta ce, "Ina kwana, Umma?" Banza ta yi Umma ta ƙyale ta. Ganin haka ya sanya ta kallon Najib, idon ta na cikowa da ƙwalla. Girgiza mata kai yayi, hakan ya sa ta ƙara cewa, "Ina kwana, Umma, an tashi lafiya?" Cike da masifa Umma ta hayayyako mata ta ce, "Da ban kwana ba kin ganni a nan? Ku je min jaraba, gaisuwar ce dole sai na amsa? Uban me ma ya sanya ma ka kawo min irin jarabar nan ɗaki da?" Ta faɗa tana kallon Najib. "Ko na faɗa maka ina buƙatar ganin ta ne? Munafuka da ta yo gadon munafurci wajen munafukar uwarta, shine har da durƙusawa gaishe ni. Yanda kuka gama min da miji shine yanzu ma za ku gama min da ɗa, to ba ku isa ba. Insha Allahu na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin ku, azzalumai." Najima ko sosai maganganun Umma suka daki zuciyarta, kuka ta fashe da shi. Da gudu ta yi fat ɗin anta amarya tana kuka. Umma ko tsaki ta ja ta ce, "Munafuka." Najib ko sosai hankalin shi ya tashi, cikin ruɗu ya ce, "Haba Umma, dan girman Allah, yakan da kika yi kin kyauta? Me yarinyar nan ta yi miki da zaki kafa mata karin tsana?" Daga mai hannu Umma ta ce, "Dakata, uban waye sa ka kawo min ita wajena? Wuce ka fita ka bani wuri, shanyayye har sun shanye ka kai ma kenan." Najib ko cike da tashin hankali ya bi Najibat, lokacin tuni har ta shige fat ɗin mamanta. Da gudu ta faɗa falon, anti tana kuka sosai. Anti amarya ta ruɗe cikin tashin hankali ta kare ta tace, "Me ya faru, Najibat? Wa ya sanya ki kuka? Me ya faru?" Duk lokaci guda ta jero mata tambayoyin nan. Najibat ko kuka kawai take, da ƙyar cikin kuka ta iya cewa, "Anti, ban san me na yi mata ba, ta tsane ni, ba ta sona, kuma ban yi mata komai ba." Duk cikin kuka take maganar nan. Sosai hankalin anti amarya ya tashi. Cikin faɗa ta ce, "Me ta yi miki? Dukan ki ta yi?" Najibat bata iya ce mata komai ba saboda kukan da take sosai. Hankalin anti amarya ƙara tashi don a zatanta ko dukanta ta yi. Cikin faɗa ta ce, "Cap, wallahi yau ko akwai masifa a gidan nan. Ta sa hannu ta dakar min yar ɗaya tilo, wallahi sai na nuna mata irin rashin mutunci na. Ai ba a sama na haife ki ba. Yadda take naƙuda ta haihu haka na yi naƙuda na haife ki. Wallahi bata isa ta dakar min ya a zauna lafiya ba. Ta kai ni makura, ta kai ni inda ba zan iya ɗaukar iskancin nan ba. In haƙuri ne na yi, daga yau haƙuri na ya ƙare, komai zai faru sai dai ya faru. Na gaji da rashin mutuncin matar nan," ta faɗa tare da yin hanyar fita da niyyar ta je ta samu Umma ta mata ta tas. Najib da tun kafin ya shigo ya ji irin faɗan da anti amarya take, dakatawa yayi da shigar, zuciyar shi ba daɗi. Sati 2 da aure amma Umma har ta fara bada matsala. Gashi ya san haƙuri irin na anti amarya, tunda take faɗan nan tabbas ya san an kai ta makura. Juyawa ya ɗauki motar shi ya bar ma gidan gaba ɗaya. Anti amarya ko tana fitowa da ta hanyar da za ta sada ta da fat ɗin Umma ta nufa. Najmat ko ganin ran mahaifiyarta ya ɓaci ya sanya ta binta da gudu, ta riƙo hannunta tana tsagaita kukan ta ce, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, kada ki je, ni ba duka na ta yi ba," Najmat ta faɗa. Juyowa anti amarya ce ta kalle ta ta ce, "To idan ba dukan ki ta yi ba, me ta yi miki da zaki shigo kina kuka kamar wacce aka ce mata iyayenta sun rasu?" Najmat ta san yadda ran mahaifiyarta ta yi ɓaci, ba za ta faɗa mata maganganun da Umma ta faɗa mata ba. Hakan ya sanya ta cewa, "Anti, kawai in amsa gaishe tan da na yi ne ta."
Ta yi shi yasa. Ajiyar zuciya Anta Amarya ta sauke tukunna ta kama hannun Najimat suka juya falo. Bayan sun zauna kallon sa Anta Amarya ce ta ce, "Najimat, bana son ki sa damuwa akan uwar mijinki dan ba ta son ki. Ban yi mamakin hakan ba saboda ba za ki taɓa son ki ba tunda kika haɗa jini da ni. Wanda suka yi min magana ma tana gaba da su, bare 'yar da na haifa da ciki na. Ki yi haƙuri tunda Allah ya sa mijinki yana son ki, ki yi mai biyayya, shine aljannar ki take ƙarƙashin ƙafar shi. Kada ki ƙara damuwa da abin da surukarki za ta yi miki. Kin ji 'yar albarka?" Share hawayenta Najimat ta ce, "Insha Allahu anti, ba zan ƙara damuwa ba." Sannan ta ce, "To wai me yasa ba ta son ki har haka?" Murmushin yaƙe kawai ce ta ce, "Najimat, kishiya ta ce fa, kawai zafin kishi ne Allah ya ɗora mata, amma ni Allah ya sani bana kishi da ita, kuma Allah ya sani ban taɓa nufarta da sharri ba, amma ita kullum zargina take akan na asirce mata miji. Ni da tunda nake ban san wajen boka ba ko malam ba, Najimat." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najimat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.